Idan ana iya tunawa dai, Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta gayyaci mataimakin gwamnan jiha Alhaji Mahadi Aliyu Gusau da ya gurfana gabanta don yin bayani akan wasu batutuwa da ke da mahimmanci ga jihar nan. Mataimakin gwamnan, wanda aka sake shata zuwan shi majalisar a ranar Alhamis 29 ga watan Yulin wannan shekara, to sai dai bai samu zuwa ba. A maimakon hakan ya kira taron 'yan jarida inda ya yi bayanin dalilan shi na rashin amsa gayyatar. A cewar shi, akwai umarnin wata babbar kotun gwamnatin tarayya da ke zamanta Abuja, wadda ke sauraron karar da aka shigar a gabanta tsakanin jam'iyyar PDP da hukumar zaɓe ta ƙasa mai cin gashin kanta da ma wasu mutane guda biyar da ke ƙalubalantar majalisar dokoki akan ɗaukan duk wani mataki na tsige shi a matsayin shi na wanda ya zama mataimakin gwamna ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Alhaji Mahdi Aliyu Gusau, wanda ya bayyana cewa kotun ta umarci dukkan bangarori da su tsaya a matsayinsu su kuma nisanci duk wani abu da ka iya kawo cikas ga shari'ar da ke gaban kotun, ya ce an aika wa babbar jojin jiha, majalisar dokoki ta jiha da kuma gwamnan jiha da umarnin na kotu. Alhaji Mahdi Aliyu Gusau, wanda ya yi mamakin matakin da majalisar ke ƙoƙarin ɗauka na tsige shi duk da umarnin da kotun ta bayar, ya ce hakan na iya zama karan tsaye ga doka. Mataimakin gwamnan, wanda ya kafa hujja da wasu shari'u da ke da alaƙa da tashi a kotun koli, ya jaddada buƙatar da ke akwai ga majalisar ta dokoki da ta yi ɗa'a ga umarnin kotun. A halin da ake ciki, mataimakin gwamna Alhaji Mahdi Aliyu Gusau ya aika wa majalisar ta dokoki da takarda inda ya bayyana umarnin kotu na dakatar da majalisar daga ɗaukan wani mataki a kan shi a matsayin dalilin shi na rashin amsa gayyatar su. Halliru Muhammad Umar,